Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wal fajr, Allah yana rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashir, da darare 10. Wa shaf'i wal watr, da abin da yake biyu da abin da yake mara. Wal laili idha yasr, da dare a lokacin da ta shuɗe. Hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr, shin a cikin wannan akwai abin yin rantsuwa ga mutumin da ke da hankali? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ashe baka ga yanda Ubangijinka ya aikata da adawa ba? Irama zatil imad, iramawa ma'abota dogayen gine-gine, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda ba a halicce kwatankwacin su ba a bayan kasa. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad, da kuma samudawa waɗanda suke wato fasa duwatsu a cikin gidajensu. Wa fir'auna dhil autad, da fir'auna ma'abota turaka. Alladhina dagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a bayan ƙasa. Fa aktharu fiha al fasad, suka yawaita ɓarna a cikinsa. Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, saboda haka sai ubangijinsu ya zubo musu bulalar azaba. Inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana madakata. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. To amma kaga shi mutum idan ubangijinsa ya jarabce sa, ya karrama shi, ya masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce ubangijina ya karrama ni, ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Amma idan ubangijinsa ya jarabce shi, ya kuntata masa arzikinsa, sai ya ce ubangijina ya wulaƙanta ni. Kalla, a'aha, ba haka abin take ba. Balla tukrimuna al-yatim, ku dai ba kwa girmama maraya. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba kwa kwadaitarwa game da ciyar da miskinai. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma, kuma kuna cin dukiyar gado ci na mai gaba ɗaya. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so mai yawa. Kalla, a'aha, idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nika kasa matuƙar nikawa sosai. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kuma Ubangijinka zai zo da mala'iku a jere sahu bayan sahu. Waji'a yawma idhin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan rana. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, a wannan ranan ne mutum zai wa'azantu, mutum zai tuna. Wa anna lahu dhikra, ina ko tunawan za ta masa amfani. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, yana cewa ya kai tona, ina ma da na gabatar da ayyukan alheri a lokacin da nake raye. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad, a wannan rana babu wani wanda zai yi azaba irin azabar Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, kuma babu wani mai ɗaure irin ɗaurin Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai natacciya, ya ke wannan rai mai natsuwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ki komo zuwa ga ubangijinki alhali kina mai yarda abin yarjewa. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina nagari. Wadkhuli jannati, ki shiga aljannata.